أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
إن في لذو فضل على لكن أكثر الناس لا يشكرون.
الله أكبر.
To ayoyi ne da suke nuna hujjoji na samuwar Allah subhanahu wata'ala da kuma yadda ikonsa yake da kuma yadda hikimominsa suke. La khalqus samawati wal ardi, haƙiƙa lallai halittar sammai da ƙasai aka baro min kalƙin nas sun fi girma halittar sammai da ƙasai da halittar mutane ba zai zama daidai ba. Walakin na akasarar nasi, sai dai mafi yawan mutane la ya alamu bin san wannan ba. Idan an ce mutum idan ya mutu kuma wanda ya halicce shi Allah subhanahu wata'ala zai tashe shi kuma ya yi masa hisabi, to wani ai abu ne mai sauƙi idan aka dubi halittar sammai da suke cewa ai hakan ba zai yiwu ba. Ta yaya za a ce cewa man yuhil izama wahiyar mim, wa zai iya raya ƙashi bayan ya rididdige? To ba sani ba, wanda fa ya halicci ƙashin tun farko kuma shine kuma ya ce zai dawo da shi kamar da wa huwa allazi khalaqakum awwala marra, shine wanda fa ya halicce ku kafin shi ya fara halitta, ba wai a wajen wani ya gani ba. Saboda haka rashin hankali ne, jahilci ne ko girman kai. Wama yasawil a'ama wal basir, saboda haka da mai hankali da mara hankali ba za su yi daidai ba. Al'a'ama wanda ya kasance gafalalle, albasir wanda ya kasance mai basira, ba wai makanta ta ido ake nufi ba. Fa inna la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Nan ba makanta ta ido ake nufi ba, makanta ta zuciya. Wanda ya kasance makaho a zuci ba zai iya fahimtar abubuwa ba, saboda haka ba zai daidai da albasiru wanda yake gani, wato wanda ya kasance mai basira wanda zai ji wa'azi ya fahimta. Wallazina amanu, haka salihat, wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki ba za su zama da almusi'u wanda ya kasance kuma mai mummunan aiki ba. Wannan laɗin ƙari ce. Wallazina amanu wa amilu salihati wal musi'a. To amma dan saboda larabci ne tafiya ta wato abin ya tafi daidai, to sai aka ce walal musi a maimakon ce wal musi. Kalilan ma ya tazakkarun ko ma ta tazakkarun, wato yan kaɗan ne ya tazakkaruna suke wato tunani su wa'azutu su gane wannan kaɗan. A kodayaushe masu hankali kaɗan ne, masu wa'azutuwa kaɗan ne, masu gode wa Allah subhanahu wataala kaɗan ne, masu imani kaɗan ne, haka nan masu ilimi kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ne, wato ko da shi kaɗan su ne na kirki, ko kuma masu yawa su ne marasa kirki, su ne na shaidan. Da aka ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, waɗansu a cikin aljanna, waɗansu a wuta a ranar tashin kiyama. To wannan yana nuna ka matsayin shaidan da Allah ta'ala bai so a saba ma madam ba zai halitto shaidan din ba ai. To gashi idan an je lahira aka raba mutanen, to sai ka na shaidan ma sun fi na Allah yawa. Duk yan kaɗan ɗin da ake faɗa su ne na Allah, masu yawan na shaidan ne. Saboda haka mu ƙoƙari mu ɗabbaka abin da Allah ta'ala ya ce da mu, inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Shaidan abokin gabar ku ne, kuma ku riƙe shi abokin gaba. Lallai ku yi taka tsantsan da shi, ba ta inda ba zai bullo muku ba. Inna sa'ata, haƙiƙa ranar tashin alƙiyama, la'atiya, tana zuwa, larai ba fiha, ba kokonto, don saboda hujjojin da ake bayyanawa sun isa a gane lallai ba kokonto a ciki. Walakin na akasar nasu, sai dai mafi yawan mutane har yanzu la yu'minu, bisi imani da za a yi tashin kiyamar ba. Suna ganin daga wannan rayuwa babu wata rayuwa, saboda haka suke yin abin da suka ga dama. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya raba gidajen su zama biyu, ya raba rayuwar ta zama biyu. Wannan rayuwa kai aiki, waccan rayuwa kuma a baka sakamakon aikin. To su tunda ba su yarda da waccan rayuwa ba, saboda haka zancen ma su yi wani kyakkyawan aiki bai taso ba, zancen su imani da Allah, su imani da annabi da littattafai ba su bai taso ba. Wa qala rabbukum, Ubangijinku yana cewa ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku, ko kuma ku bauta mini zan ba ku sakamako kyakkyawa. Saboda kalmar ud'u tana zama bautawa, tana zama kuma roƙo, tana zama kira. To amma dai nan dai ana nufin kira ake nufi tunda an ce astajib. Ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suka yi girman kai ga barin wannan ibada tawa, wato addu'a, addu'a ma bautawa Allah ce. An ce addu'a mukul ibada, wato ita kanta addu'ar ita ce ma ɓargo na ibada a wani hadisi. Amma a wani hadisin ma wanda yake ingantacce na cewa addu'a'u huwal ibada, wato addu'ar ita ce ibada. Don ku saboda daga Allah ta'ala yana cewa innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Waɗanda suka yi girman kai ga barin yin wannan bauta, ita ce addu'a, to za su shiga gidan wutar jahannama kuma a kaskance, tunda sun ƙi su kaskantar da kansu a wajen Allah su roƙe shi. To saboda ya yi komai, ya tanadar da komai, ya ce kuma a roƙe shi, amma sai suka ƙi. To kamar wato sun rena shi. Ka tanadi komai, ka shirya liyafa ko ta shan ruwa, kuma ka aika mutane, wani sai ya ƙi zuwa, kuma ka tabbatar ba wani kuma bai faɗi uzuri ba. Wato gidan wato ya yi girman kai kenan, shi baka isa ka kira shi ya zo gidanka wajen shan ruwa ba, saboda haka ba za ta ji daɗi ba. Allah ta'ala ya ce a roƙe shi sai da ya tanadi abin bayarwa tukunna. Duk lokacin da ka ga cewa ka ɗaga hannu kana roƙon Allah, to lallai kuma ya nufe ka da zai amsa ɗin, don shi bayarwa zai, kuma yana da kowane irin iko, zai iya hana ka, yana da iko ya hana ka roƙe shi ɗin ai. In ka zo ɗaga hannu ka kasa, in ka zo yin addu'a ko bacci ya zo maka ba kai ba, yana da damar haka. Amma ya baka dama har ka zo ka ɗaga hannun, to ai sai da ya tanadi tukunna abin da zai baka. Sai daga wani yana cewa wai irin abubuwan da suke faruwa haka na zamani ko na 'yan siyasa ne haka na Najeriya, yana nuni da cewa su idan an zo irin wannan zaɓe, wato babu abin da yake a gabansu illa kawai wanda suka ga ya dace kuma suka yi masa kyakkyawan zato zai yi adalci, su duƙufa da ko duk abin da suka mallaka akan cewa sai sun ga ya ci wannan zaɓe. Shi yasa ma ko kuma sannan an yi lafiya, shi yasa ko ranar zaɓen ma tsoro suke kar su fita a samu wata tangarɗa ko ta abin da ya shafi tsaro, ko kuma ta wanda ya kasance mutanen mutumin kirki kila wanda suke goyawa ba bai an samu tangarɗa bai ci ba. To amma idan yake ce, amma idan ya kasance kuma bayan duk an gama wannan ɗin, sai ga kuma waɗanda ya kasance suka fito kamar na zahiri kila ko a gan sun je sun jefa ƙuri'a, sai kuma su ne za a yi da su, su ne 'yan gaban goshi. Irin waɗannan waɗanda ɗin kamar yake faɗa suka zo suka yi wannan, to kuma sam sam ma maganar su ma ba a yi, Ana ɗauka ma wato kamar abokan gaba ne na ma siyasar gaba ɗaya da ma duk 'yan takarar ma gaba ki ɗaya. To in ke can ce a ka tabbatar addu'ar taka ce? Ce eh. Kuma ka tabbatar da gaske ne rashin fitar taka ta kasance dan a yi komai lafiya ne, kuma wanda ɗin kake ganin shi ya fi cancanta ya ci zaɓen ba tare da an samu tangarɗa ba ko ce eh. Ce to ai abu ne mai sauƙi. Allah ta'ala ai gashi ya nuna mana cewa shine wanda yubdi'ul khalqa sun mai ito, shine wanda yake yin halitta kuma shi yake mayarwa. Ya ce zai mayar, an ce a ya ce to ai ga misali la khalqu samawati wal ardi akbar min khalqin nas, halittar sammai da ƙasai ai sun fi halittar mutane. Ko migini ya yi gini ne kuma a ce da shi nan bai baka gyara, ya ce a ba zan iya ba, sai dai ko a nemo wani. An aka ce ya rushe ma ai zai iya ko. To saboda in dai har haka ne to shikenan, ka yi amfani da wannan abin da ka yi amfani da shi. Ba zan ce ka yi amfani da abin da ka yi amfani don a samu rashin zaman lafiya ba, a ka yi amfani da abin da ka yi amfani da shi wajen hana su cin zaɓen man nan gaba. In ma kuma wani ne wanda ka taimaka, ana samun irin waɗanda yawa a wajen malamai tsangayu, mutum ya zo ya nemi kai masa roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya samu wata buƙata, amma kuma idan ya samu buƙatar shikenan sai ya ɗif ya ɗauke maka kafa. To duk irin waɗannan maganin su ai sai ka koma, in dai har kai ɗin ne kai, in dai har ka isa, sai ka koma ka ware addu'a taka. Ba sai ya gaya wa Allah tun da yana jin magana ka cewa to addu'ar da ne wa na ware, an ware, ba kenan ba. Ko kuma ka sake sabuwa kamar yadda gashi gashi a kasida sai a sake sabuwa. To saboda ka sai ka abin nan sai ka sake sabuwa. Yace to shikenan, in ku haka ne har rantsuwa, to ba wani a cikin dai irin waɗannan, to ba wanda zai ƙara komawa, ba ma wannan ba wani abu da zai sake tsayawa ya sake samun wani abu. To saboda haka kai ma ai abu ne mai sauƙi. Addu'a'u silahul mumin, addu'a ita ce makamin mumini. To tunda irin waɗannan mutanen suna musu, to shikenan su sun riƙe makamansu na butulci, sun riƙe makamansu na rashin kunya. Kai kuma sai ka riƙe makamin da Allah ta'ala ya baka na addu'a, sai ku tafi fagen fama ku kara, ko sai a ga waye zai galaba da wani. Addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa ma lam yanzil, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addu'a tana amfani ga abin da ya zo da abin da bai zo ba. Kuma yana cewa lan ya halika ahadun biddu'a, ba wanda zai halaka har abada mutukar yana yin addu'a. In ka ga wani tasku ya same ka, a faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a faɗar Allah subhanahu wataala a wannan aya, wannan kuma kai ne ko dan ba kai ba. Amma babu wani mutum wanda zai ɗaga hannunsa ya ce Allah ka yi min abu kaza bai baka wannan abin ba, sai dai idan ya kasance baka bi ka'idojin da ya ajiye ba. Amma duk wanda ya roki Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala zai amsa masa ko a take ya bashi wannan abin da ya roƙa, ko kuma akwai wata masifa wacce shi bai sani ba Allah ya sani, ya ije masa da wannan addu'a da in ya sake yin wata din kuma Allah bai sai ya bashi wancan din. Shi yasa in kai addu'a kai ɗaya, in ka ga shiru kai ɗaya, kila wannan an ije maka bala'i ne, sai ka sake yi. In ka ga shiru, mai yiwa wannan din akwai wani tanadi da aka yi maka a lahira. Allah ta'ala yana son ka tun da ka yarda da shi, amma da can unfortunately ake cewa da abin nan ko da turanci cewa bai nufi da za ka shiga aljanna, amma kuma sai gashi yanzu ka ba da ƙoƙari, kana ta addu'a, kana neman kila kana neman wata yarinya kuna takara, to sai Allah so sai ya hana ka wannan yarinya din, to sai ya baka wata a horin ini ta aljanna. To kana ta addu'a, kila kuna yin shari'a ne akan wata gona, kuma sai ya kasance a ƙarshe baka yi nasara ba. To ashe Allah ta'ala gona ita ce aljanna. To ashe Allah ta'ala kai kana neman gonar duniya, shi kuma sai ya baka gonar lahira. To ko akwai wani zunubi, saboda Allah ta'ala in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan hana mutum arziki saboda wani zunubi guda ɗaya. To baka san wanne zunubin ba ne, Allah ta'ala ya san shi. To saboda idan kai addu'a kana neman wani abu a gabar, to ashe akwai kuma wani a yamma wanda shi ya fi maka amfani, to sai Allah ta'ala sai ya baka wancan na yamman. To haka abin yake. Karka saboda haka kar ka ce ai na yi na yi na yi shiru. To an in ka faɗa haka to shi kenan Ka toshe kanka ƙofar karɓar addu'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum mutukar yana yin addu'a to Allah zai karɓa. In kaga bai karɓa sai idan shine yaki. Aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yaya zai ki kuma? Shi a idan ya ce na yi na yi na yi na yi har yanzu Allah bai amsa ba, saboda haka na fasa, na daina. To shikenan. To in dai baka daina ba, to Allah ta'ala kuma zai daina biya ma buƙata ba. To saboda kar ka kayi baka samu biyan buƙata, wani abin ake nufi. Saboda haka lokacin nan lokaci ne marasa kunya sun yawa, marasa adalci sun yawa, azzalumai sun yawa, mahassada sun yawa, masu take haƙƙin jama'a sun yawa. To kai da kake da ifi, ka koma wajen Allah subhanahu wataala. Ya Allah, ni da ifi ne, ka karfafe ni, ni fakiri ne, ka wadata ni, ni jahili ne, ka ilmantar da ni, ni kaɗai ne, ka bani mataimaka. Sai ga Allah kawai sai ya baka, saboda komai nasa ne. Khaliqu kulli shay, maqalidu samawati gaba ɗaya a hannunsa suke, mukullan taskoki. Wa in min shay'in illa indana kaza'in, ba wani abu face akwai taskokinsa suto suto a wajen Allah subhanahu wataala. Nan ne nake jin hankalin makaranta, hafizai, mahaddata. Sai ga mutum ya haddace Qur'ani amma ya je yana yin masinja a ofishin wani darakta wanda shi kuma ko bihin bai sani ba. Wannan kaskanci ne wallahi. In ka zauna a inda kake, to ma wayya za shi mutum wai ya riƙe wai shari'a annabtaka. Duk wanda fa ya haddace Qur'ani an dukunkune annabtakar an sa a kirjinsa. Bambancinka da annabi, shi wahayi aka yi masa, kai kuma karantawa kai, ko a littafi ko a cikin allo ko wani ya biya maka. Kamar yanzu makahon nan wani kaga ai mahaddaci ne, gwani ne, amma kuma ai shi da ido. To saboda haka ya kamata makaranta alkurani su girmama wannan littafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ta'ala ya biya wa alkurani amma yake ganin akwai wani wanda Allah ya biya wani abu wanda ya fi nasa, to wannan yayi kuskure. Kalmar kuskure a wajen Allah babban zunubi ne, mutum ya kuskure. Fir'auna da Hama da Karuna kanu kaɗi'ina, kuskure suka yi. To saboda kar ka kuskure kai ma kai irin wannan. Saboda haka da Allah lokaci yayi da Allah raunana waɗanda ake takewa haƙƙi, ku koma ga Allah subhanahu wataala. Shi ba shi da wani, to ba ma alamar ayyada shi zai nuna da bambanci. Shi ba ɗa ne da shi, ballantana ce ko zai zaɓi ɗansa ya barka. Shi ba mata ce da shi ba, shi ba uwa ba, shi ba uba ba, shi ba wani aboki ba. Kawai fa shi kowa nasa ne. Wai za su alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka, bayinsa yake duk gaba ɗaya, kowa duk ya shiga bayina, shi kaɗai fa ya rage ana cewa bayina. Ƙasa baiwarsa ce, mutane bayinsa ne, mala'iku bayinsa ne, annabawa bayinsa ne, aljanna baiwarsa ce, wuta baiwarsa ce, hurul ini bayinsa ne. Saboda kake ibadi, saboda kowa duk ya shigo a nan, babu wani yadda za ka bambance to wannan bawan ya fi wannan, wannan bawan ya fi wannan. A dai matsayin bauta daidai ake. To tunda bai bambanta ba da kowa da kowa, shi a gunsa daidai ne. Saboda ku koma gare shi wajen roƙonsa. Sai dai in ba ku yi imani da wannan kalma ba, ya ce wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Sai dai in kai baka yarda ka shiga kum ɗin nan ba, kai ba bawan Allah din ba ne. To Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ko bai ko ya faɗi wani abu daban wanda ba za a roƙa ba, ku roƙe ni shikenan kawai. Ko menene, ko mai girmansa, ko mai ƙanƙantarsa, ko mai yawa, ko mai ƙaranci, ko mai nisa, ko mai kusa, a duniya ko a lahira, ku roƙe shi. Ya ce ko da gishi ne a roƙe shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi alƙawarin kuma zai amsa. Yanzu ko wani mutum ne yanzu ka yarda da shi, ko wani mahaifinka ko malaminka yake yi kaza zan ma kaza, ina ji ai za ka gaskata shi kuma ka yi da ƙarfi, ko musamman ka tabbatar mai gaskiya. To bare kuma Allah subhanahu wataala, wa man asdaqu min Allah qila, waye fa Allah gaskiya? Babu. To in dai har ka yarda da shi, dan menene za ka ci gaba da zama cikin kaskanci? Kana ganin mutane waɗanda kai ne ka yi su suna cikin kambamawa da ɗaukaka, amma kai kuma ka zauna a kaskanci. To inda gaske ne in addu'ar ka ce, ballantana ma addu'ar ka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ana arzuta ku ne, Ana ba ku komai na rayuwa saboda raunanan da suke a cikinku. Idan da ba dan talakawa, ba dan raunana ba, babu abin da za a samu a duniya. Allah subhanahu wata'ala yana baiwa mutane abinci, yana ba su mukami, yana ba su duk komai na jin daɗi saboda raunanan da suke a cikinsu. Allah ta'ala ko tashi yayi zai azaba irin waɗannan masu danne haƙƙin jama'a, to idan ya dubo kuma raunana, to sai kun fushinsa shikenan sai ya lafa. Duk lokacin da ya zai azaba, in ya dubo 'yan yara ƙanana, ya dubo ana karatun ƙur'ani, to shikenan. Inna ma turzaquna wa tunsaruna bi afaikum, ai da raunananku ake arzuta ku, ake sa ku yi nasara akan abubuwan da kuke nema. So saboda haka mu muna wani ɓangare ne, ɓangaren arewa Hausa Fulani, wani irin ɓangare ne Allah ta'ala ya sa mu a ciki. A koda yaushe wanda ya zama shine mafi amfani gare ka a duniya ko a lahira, to wannan kuma shine wanda ma za ka riƙa takalmi da shi ne banza wofi. Wanda kuma ya zama halakar da kai zai duniya da lahira, ko a duniya ko a lahira ko duka biyu, to wannan kuma shine wannan kuma za a yi ta har ma idan an ga yana ɗan kakkau da kai har ma a riƙa zawarcinsa. To haka muke. To bai kamata idan sun zama haka kai mai rauni, kai mai haƙƙi ya kasance ka abin nan ba. Kana fa da gata wajen Allah subhanahu wataala ba. Duk lokacin da wanda aka zalunta ya ɗaga hannu ya addu'a, Allah ta'ala rantsi yake, wallahi la'ansurannaka walau ba'da, wallahi sai na taimaka maka, ko ba yanzu nan ba, zan samu hanyar da zan sai na taimaka maka. Addu'ar wanda aka zalunta ba ta da wani hijabi tsakaninta da Allah subhanahu. Duk sauran addu'o'i kila mala'ika ne zai ɗauka, kana neman kaza mala'ika ya kai, kana neman kaza, amma Allah wane ya zalunce ni, wane ya take min haƙƙi, saboda haka bi min kadina, to wannan kana gaya wa Allah ne kai tsaye yake sauraron ka, kuma kai tsaye zai ɗauki mataki a kai. Kuma ba a neman wani sharaɗi, ba a buƙatar alwala, ba a buƙatar sallah, ba a buƙatar duban alƙibla, ba a buƙatar wai ka kamo sunan Allah mafi girma. Ne in dai Allah kake nufi, gaya masa a duk inda kake, in ma a masai kake, in ma a mayanka kake, nan ne ake zubarwa da jini, in ma kana da janaba ne, in ma jinin haila kike, in ke gaya wa Allah subhanahu wataala zai karɓa, babu sharadi, ba wata ka'ida, no condition. Irin waɗannan addu'o'i ba su fi yan kaɗan ba, kamar addu'ar mahaifi ga ɗansa, ba wani condition. A duk sanda da ya masa addu'a Allah zai amsa. Addu'ar matafi, duk sanda ya addu'a Allah ta'ala zai amsa. Za ka yi addu'a ga wani ɗan uwanka wanda baya nan kake so ka yi masa addu'a, ko ba shi lafiya ne, ko kana so Allah ya taimaka ko wani abu, ita ma wannan addu'a karɓaɓɓiya ce. Duk sanda kake yi wa riba biyu ce. Duk sanda kake yi wa wani ɗan uwanka addu'a, Allah yi wa wani kaza, Allah yi wa wani kaza, to a tsaye a kanka akwai mala'ika yana cewa amin kullama da duk sanda kai zai kace amin walaka bi misali, kai ma an ba kwatankwacin abin da kake roƙa masa. Wa'annan su ma duk ba su da wani sharɗi, ba su da condition. Saboda haka idan ya kasance ka je ofishinsa ko ka je fadarsa ko ka je ina ne, an ce ba za ka shiga 'yan sanda, to ƙofar wanda ya fi tana nan a buɗe, ƙofar Allah subhanahu ko da yaushe a buɗe take. Wanda idan baka roƙe shi ba fishi zai yi. To ka je ƙofar saman ka ce wani bawanka wane ya kulle min ƙofarsa. Saboda haka addu'ar wanda aka zalunta ba ta da wani sharfi, ba ta da wata ƙa'ida, ba ta da wani lokaci. Duk sanda kai Allah ta'ala zai amsa. Ko kai ne annabin wannan zamanin, shi kuma wanda ka zalunta ko shi ne fir'aunan wannan zamanin, idan fir'aunan ya ɗaga hannu ya yi addu'a, a take Allah zai amsa masa kuma ya bi masa kadi akan wannan annabi. Amma da annabin zai yi addu'a, shi kuma Allah ba zai karɓa ba akan wanda ya zalunta. Adalcin Allah kenan. Annabi Musa ba turuwa ce kawai nan ya kona ba, amma kuma Allah ta'ala ijar rabe shi, aka ce hankalinsa ma ya bushe, har sai da wani tsuntsu yana zaune a gindin bishiya, wani tsuntsu ifado ya hau sama isaka, sannan hankali Allah ta'ala ya gafarta masa zunubin da ya kona tururuwa, hankalinsa ya dawo. Ai duk wanda ya zalunci wani, kowane ne shi wani, to Allah ta'ala sai ya biya markadi, kuma kowaye shi wanda ya zalunci. Ya kamata mu riƙe wannan daga yanzu, kar mu sake yadda da wani kunkune. Ana cewa An abin nan, an tura mota ta tayi, an bar mutane da kura da hayaki. To kai ka ga dama, nan gaba ma ka sake ganin wani ka ce za ka tura mar motar ko ba yake nan ba. In zai iya tukawa ita ba shi kenan ba. Duk wanda shi zai haɗe ga ta ba sai ka riƙe mar mota ba. To amma ina kaza za ta da kayan teki, ina za a ce wanda yake a ƙofar Allah a ce wai zai daidai da wani wanda yake ba a ƙofar Allah ɗin ba, ba a garin da Allah yake ba, ma a ƙasar da yake ba. Shi yana wani wadi, Allah ɗin yana wani wadi. Duk kana iya kiyasta akan duk wani wanda ya zalunce ka. Shi yasa bana ai kaga ina dan taɓa ba da waɗansu addu'o'i hakan nan, hatta ma ta rubuta wannan wasiƙa wacce al-Imam Sharji wadda muka faɗa a jiya, wadda Ahmad Ash-Sharji wanda yayi ikitisari na Bukhari, ai hatta ma wannan cewa yake cewa din wato addu'a ce ta idan an zalunce ka. Idan mutum ɗaya ne ka faɗi sunansa, inda yawa ne ko sun kai 1000 ko sun kai miliyan, faɗe su, sai ka je sai ka saka a cikin wannan ruwa ɗin ko a cikin rijiya mai tsafta, shikenan buƙata ta biya insha Allah. Ba mun ba ku na sad nan na ba, kana rubuta kana sawa a inda yake kawai. Ai an fara ba, ai da ma shi aka buɗe bana. Saboda kana sawa shikenan kai an tuɓe shi an gama. Saboda haka
Kuma kana da goyon bayan shari'a a irin wannan, saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa faman i'tada alaikum fa'atadu bimithli ma a'tada alaikum, wanda ya zalunce ku ku mai da martani gwargwadon yadda shi ma yayi muku. Wata ayar kuma a suratul nisa'i tana cewa la yuhibbullahu jahar bisu'i min qawli illa man zulim. Allah ta'ala baya so a bayyana a furta wani abu mummuna sai dai idan mutum zaluntarsa aka yi. Wata ayar kuma a suratul nahli tana cewa fa in aqabatum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi, idan aka yi muku uquba kuma ku yi uquba kwatankwacin yadda aka yi muku. Wata kuma a suratul shura tana cewa wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamako mummuna da mummuna ake yi, ko kuma sakamakon mummuna da mummuna ake sakawa. Shi yasa ma watakila Hausawa da suka ji wannan suke cewa rama cuta ga macuci ibada. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya baka dama wanda ya zalunce ka ka mai da martani, in kuma ka ga haƙuri za ka yi, shi kuma Allah sai ya baka ladan haƙuri. Wala in sabartum lahuwa khairul lissabirin, idan kuka yi haƙuri lallai haƙuri shine yafi ga masu yinsa. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wanda yayi rangwame ya kuma gyara to ladansa yana ga Allah subhanahu wata'ala.
Bai kamata mutane Allah ta'ala ya ba su wannan dama amma kuma su yi wasa ba. Kuma wannan ba wai sai lalle malami ba, wai sai lalle mai ilimi ba, ba wai sai lalle waye ko jahili ne ko wane ne. Ai Allah ta ce ya bawansa ne rabbukum ice. To saboda haka wannan ita amsar da nabe wannan mai tambaya. Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin duk yadda ake wasafa, yadda aka ɗauke shi, yadda jahilai suka ɗauke shi. Shi Allah shine ja'alakumul laila, wanda ya sa ya muku dare, litaskunu fihi, dan saboda ku samu nutsuwa. Aka saka dare ya zama sansanya, babu rana, kuma shiru, ba hayaniya. Duk wahalhalu da kai da rana kuma gaɓoɓinka su koma inda suke, kuma jikinka ya saki, bacci ya zo. Saboda haka yayi wannan. Wannan har ita kuma wuni fa, shi kuma ya zama mubsira. Kai amfani da amfani iri biyu, ka ga abin da kake son gani in kana so ka gani, kuma ka ga haske, ka yi tafiya cikin haske, duk abin da za ka yi cikin haske. Idan aiki za ka yi, in me za ka yi cikin haske, ba ruwanka da zancen wani ɗaukewa wutar lantarki, ba ruwanka da neman fitila, ba ruwanka da neman cocila. In kuma wani abu kake so ka haska, kake son gani, ba sai lalle ka ɗauko cocilan ba, hasken ya isa. In karatu za ka yi, ba sai ka nemo fitila ba. To in ban da Allah waye ya isa ya wannan? Waye ce ya taɓa yi? Waye ce yana yi? Saboda haka inna Allah lazu farin Allah, wato Allah wato mai yawan falala ne ga mutane, bai ce ga muminai ba. Mutane, an ce mutane kowa da kowa, da mumunan da kafiran gaba ɗaya ake amfani da ranar, gaba ɗaya ake amfani da daren, babu wani bambanci.
Haka duk abubuwan da Allah ta'ala ya yi don saboda amfana gaba ɗaya ne su kansu yana ce kulman ya kala ukun billeli wan nahar, ka tambaye su kafiran wa yake kare ku dare da rana, su da kan za su kaji sun ce arrahman, Allah ne. Walakin na akasaran nasi, sai dai mafi yawan mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah wannan falalar da ya musu. Wutar lantarki duba gani sai ka biya. To da akwai wanda aka taba kawo mai bil din rana? To amma ga wutar da za a kawo ta lantarki sai ka biya. To amma mutane ba za su gode ba. Yanda idan da biya za a yi da Allah yanzu nawa za a biya? An biya yar waccan wuta ta NEPA ta lantarki kuɗi. To idan kun wannan ranar ita ma biya za a yi fa, tunda wancan za ka iya rayuwa babu wutan NEPA, da can iyayenka da wutan NEPA suka rayu. Ina jin lokacin da aka haife ka da a ci balbal ne ko da na ko to zama eh mana kuma ba wannan kuma za ka ga cewa kuma a halin yanzu ƙauyuka ina da wata wutar lantarki. To amma da za a ce ba rana to mutuwa za a yi, don ko idan ba rana amfanin gonar ma ba zai ba, kuma ba za a rayu ba. Allah ta'ala ya yi tsari akan cewa ba za a rayu ba. Duk wannan hikimomi ne na Allah subhanahu wataala. Dole sai akwai haske, akwai duhu, akwai rana, akwai wata, to sannan ne za a iya rayuwa. Ga waɗanda suke yin karatu na science za su gano wannan, kuma ko sun san wannan karatun geography da sauransu za su gane amfanin rana. Tana da amfani, ita kanta magani ce, ita kanta kan daidaita al'amura, ita kanta ita ma wani inaji ne wanda zai ƙara wa jikinka garkuwar jiki, ya ƙara samun immunization, abinda zai ƙara kare garkuwar jikinka. Zalikum, to idan fa ba ku san me wannan safa shine rabbukum, zalikum la rabbukum. In an ce za ka ana ce zalika, zalikum, zaliki, kaman wato wanda ake magana ne, kaman Allah ta'ala ya hada duk halittarsa ne gaba ɗaya ya sa a gabansa. Zalikum ku, to wannan shine ubangijin naku. Zalika kai da nake magana da wannan shine ubangijin. Zaliki qala kazaliki qala rabbiki huwa alayhi. To haka ubangijin ke ce. To don kan ce zaliki, zalikunna ku mata, zalikunna lalilun tumna nufi, to shi zaka ce zalikun duk halitta ke kenan gaba ɗaya, na sama da na ƙasa, na gaba da na baya, na duniya da na lahira, su ne Allah ta yi. To zalikum, to ku wa'annan bayana, wannan fa shine ubangijin naku. Wane ne? Allahu, shine Allah. To kuma rabbukum, idan baka gane Allah ba shine rabbukum, Ubangijinku. In baka gane shi ba shine khaliqu kulli shay. In baka gane ba shine la ilaha illa. In ka fahimci wannan, to in baka miya to ga a ƙara maka, dole dai zaka gane shine wanda ya cancantu. Amma abin mamakin fa'anna tufa to kuma yaya ake juyar da ku har mutum ya lalace, a juyar da kwakwalwarsa ya kuma tafi wajen ganin girman wani ba girman Allah ba, ya tafi wajen bauta wani ba Allah ba. Wannan abin mamaki ne. Kazalika yufaku, sai kasance ba ma wai mutanen Makka ne ko mutanen yanzu ba wanda Allah ta'ala yake juyar da su din ba. In ban da haka, wanda ya taimaka maka, wanda shine komai da ba zan saka kake rawa mutum, amma kuwa ce a wai wannan wai ka hankalinka ya gushe ya bashi. Wannan fa al'ada ce ta mutane akan komai, ba wai sai lalle akan Allah ba. Ba na ga muku wanda za a tura mota, mutum ya tura ma mota amma ka manta da shi. Ai kaga wannan irinsa ne ai. Duk mutanen yanzu, duk wanda ya taimaka musu yanzu tun da aka rayu, kun san tarurruka, kowa tun da aka tashi nake halarta tarurruka, taron nan na makarantu ne ake so za a gina ko masallaci za a gina. Kun san dai ai muna ba da taimako gwargwadon yadda muke ko. Wannan tahaddusu ne bin ni'ima, wanda ayar Alqur'ani ta zo sura sukutum akan ma'anar abinda Allah ta'ala ya yi maka na baiwa ka bayyana wa mutane. In ba kai ba, ka kafirce wannan ni'ima din, ka zama daga cikin Allah ta ilahi ne baddal ni ni'matullahi kufaran wa luqan daral bawar jahannama ya salauna. Duk wanda Allah ta'ala ya yi wa baiwa, ya yi wa alkhairi bai faɗa ba, zai shiga wutar jahannama. To saboda haka mukan taimaka makarantu su kawo ziyara a taimaka musu, ƙungiyoyi su kawo ziyara a taimaka musu. Inda maji daɗi yana nan, mun je buɗewa makarantarsa ko kuma mun je taro na saukar karatu a makarantarsa, hakimi na ɓangaren Darmanawa ya tashi Yake cewa ba za su manta da ni ba a Darmanawa, ɗan Darmanawa ne shi amma hakimi, ba za su manta da ni ba a Darmanawa don saboda Darmanawa da babu hanyar da za a shiga, ni ne musu hanya. Babu wutar lantarki, ni na sa musu wutar lantarki, ni na manta ba. Shekaru 3 nan da aka yi ko biyu ne, dawa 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 muka je a gaban su a faɗa. To ga wancan shi ma a gaban su ya faɗa. To amma ka taɓa ganin wani mutum daga cikin irin ɗaliban da muka taimakawa ko ƙungiyoyin ɗalibai ko ya taɓa zuwa ya ce a shekara kaza mu ne muka taɓa zuwa muna ɗalibai ko a jami'a ko a wata makaranta muka kawo maka ziyara, kai ka taimaka mana da kaza, shine yanzu muka zo mai ma godiya ma kawai, shiru ma kawai wannan. Duk watan maulidi nakan sami invitation 700 da na taɓa kirgawa ne, na taɓa samun 716. Amma kai ka taɓa wani ya zo a karatun da akwai wanda ya zo saboda ni ma na taɓa zuwa maulidinsa, kai an taɓa zuwa maka haka kawai. Haka suke ai, al'adar ƙasar kenan. To kai kuma sai ka koma gaula kenan. Haka suke ai, taimaka musu ba wani godiya ma wannan babban da ni ne ma na taɓa ina ɗalibi yanzu ni ne minista a guri kaza, na zo na mu gaishe ka kuma mai godiya saboda kai kana da wanda suka ciccida muka kawo wannan. Ko wani zo ni ne director ko ni ne commissioner ko ni ne gwamna ko a'a, sun san ka sai su zo su wuce. Duk wanda zaka ji ana karatu muna amfana kaza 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 kaza, amma da za ka yi tafiya ku gamu da su ana kokowar ko shiga gidi ba mai ci da kai komai, har sai tukunna an shiga an zauna a ce zaka akara makalla akara makalla, sai duk wahalar duk ta kare. Duk muna ganin su. To mu muna fata Allah ta'ala kamar yadda abin da muke dan Allah kawai, dan kai muna fata kamar da shi dan kai kuma ka biya mu. Amma kuma a gaskiya wayo ya san naki kuma yanzu ko kuwa, saboda haka tunda Allah ta'ala ya ba mu makami addu'a islamul mu'min inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai mutane ai ba ɗaya suke ba, ina ai ba tare aka zama ɗaya ba. Duk wanda ce wai zai wa mutane ko ƴaƴanka ne ka ce wai za ka yi musu wai ƙirgen ƴan kaɗanya ko kuma dokin rano, to wannan ka yi kuskure. Allah ta'ala fa cewa fa la tadari ayyuhum aqrabu lakum nafa, a ƴaƴan naka baka san wanne ne a ciki zai fi amfanar ka ba. To ko su ma Allah ta'ala bai daidaita ballanta naka dubi al'umma gabaki ɗaya ka ce ɓangaren nan gabaki ɗaya ba su da amfani, ɓangaren nan gabaki kuma duk masu amfani ne. To shi ma Allah subhanahu wataala wanda ya halicci bayan nasa shi ma bai wannan ba. To kai idan an ce ba ka amfani kuma shi kenan sai ka zauna da golo ba ka da amfani. To in ba ka da amfani a gurinsa, ai kana da amfani a gurin Allah, ko kuma ai Allah ya san kana da amfani don ka, saboda idan ka roƙe shi zai saurare ka, in ka kira shi zai saurare ka. To haka tun dama can wannan abu ne dama an saba haka, haka nan yufaku ake juyarwa da allazina kanu bi atla jihad, wa'inda suke jayayya da ayoyin Allah, su ma haka nan ake juyar da su. Dama an shayin haka ya kasance tunda suna jayayya da ayoyin Allah, to sai kasance ba za su iya ganowa gaskiyar ba.
To yanzu kuma ga ci gaba da kawowa bayani game da sihirin hana aure ɓangaren maza. Kamar yadda wasu dama suka ji a karatun da ya gabata game da bayani akan alamu na sihirin hana aure, wato da kuma dalilansu, mun faɗi cewar har yanzu dalilan da suka saka a da aka samu ƙarancin tuzurai da gwagware da waɗanda suke yin juji da suke yin saura, a inda muka kawo abubuwa daban-daban har guda 20 muka ce su ne dalilan, alal misali, ba duka ba. To saboda haka yau ma za mu ci gaba da kawowa dalilai ko alamu na sammun hana maza aure kamar yadda yake faruwa a wannan zamanin. Amma a zamanin da ba a cika samun irin waɗannan abubuwa na yanzu, musamman ma waɗanda suke da ƙin jin magani da taurarewa kamar na yanzu ba. Mun dai kawo dalilai da sukan saka haka ɗin. Waɗannan alamu za mu raba su kashi huɗu ne. Akwai inda boka yakan yi amfani da shi kansa saurayin akan shi ya hana kansa auren da kansa.
Inda zai kasance shi ne zai ƙi yin auren, duk wata shawara da za a bashi ba zai karɓe ta ba. Abu na biyu kuma, dalilin yakan faru ne ba a kan shi saurayin ba, wani ne, wato yakan zo daga wani dalilin hana auren, ko dai idan ya ce ɗin yana so, idan ya kawo wacce yake so, kila ko iyayensa su ce ba su yarda da ita ba, ko ba su yarda da gidansu ba, ko ba su yarda da tarbiyyarsu ba, da sauran irin waɗannan dalilai, ko waɗansu abokai. Mutum zai kasance yana da wani aboki da ya yarda da shi, shine ya sa ma mutum wai idan yana neman budurwa wai sai ya tafi da wani abokinsa. To shaidanu sukan yi amfani da irin waɗannan abokan, tunda sun san cewa in suka baka shawara za ka ɗauka. To saboda haka kullum idan ka zo kana neman yarinya, in za ka nemi shawarar sai ka sun ce a'a, kar ka aure ta, su kawo maka wani dalili wanda tunda ka yarda da su sai ka gamsu da irin wannan dalilin. Akwai waɗanda kuma zai kasance dalilin rashin yin auren nasu, boka ne yakan yi amfani da kowace budurwa idan sun ce suna son ta, ko kowace mace, a inda faufau za ta ƙi. Idan ka batta ka koma kan waccan, ita ma ta ƙi. In ka koma kan waccan, ita ma ta ƙi. Saboda ka rasa yadda za ka yi, kuma ƙila an dame ka da surutu akan kai auren. Akwai wanda kuma zai kasance dalilin na rashin yin auren nasa bai san daga ina ba ne, shi dai kawai haka ya ji, kawai dai ya kasa yin auren. Duk wata hanya da zai bi ta yi auren sai ya ga ta toshe. Duk wani abu da zai kama don yi auren sai ga ya kubce masa. Duk wani abu da ya je nema don saboda ya yi auren sai ya rasa shi. Bai san daga ina ba ne. Shin wani hali ne nasa? Shin wannan abu sammu ne? Shin wannan kila ma za a yi tabinci a gano ba sammun, kamar misali babu sammu, kamar babu aljanu, kamar babu komai. Alhalin kuma shi ma boka ne yakan turo waɗansu shaiɗanu su riƙa haddasa irin wannan halin. Saboda waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda za mu yi magana a kansu. Na farko shi ne wanda muka ce dalilin rashin yin auren daga shi kansa ne saurayin, a inda wani zai riƙa ji a koyaushe idan aka yi mara magana aure, to sai ya riƙa jin damuwa, ba abin da ya wasa a ce za a yi masa magana aure. In wanda zai faɗa shi da faɗa ne, ya faɗa da shi da faɗa. In wanda zai zumbure baki ne, ya zumbure ba. In wanda zai tashi ya bashi ne, ya tashi ya bashi. Shi dai ko da yaushe baya so a yi magana aure. Duk maganar da ake ciki, duk hirar da ake yi mai daɗi, da an yi masa magana aure, to daga sannan wannan hira a gunsa ta gurɓace kenan. Kuma duk waɗansu nasihohi da za a yi masa na akan yi auren ba zai karɓe su ba. Nasihar da na gaba da shi za su yi masa, nasihar da abokai za su yi masa, kai hatta nasihar da malamai za su yi, kai hatta abin da shi da kansa zai karanta na farallar aure a littattafai, wannan ba za su saka ya himmatu wajen yin auren ba. Ba na mantawa ina sakandare na taɓa jin irin wannan halin. To kun san mawaƙi, abin da yake ji a zuciyarsa idan ba furta shi a waƙe ba, zuciyarsa ba za ta kwanta ba. Lokacin ina sakandare aji biyu, kawai sai na ji ina cewa Allah ka karɓi sahihiyar addu'a ta da nakan yi bayan dukkanin sallata, na faɗin ya mai hani mai kyauta, ka taimake ni ka daina yin kuma mata, kuma masu ran sauran ka zam halakarwa, dukkan abin da maza sukan ji a mata, a gare ni an ɗauken sare na huta, ni duniyar ma na ga ta yi ƙazamta, domin yawan matan da ke a cikinta, halakar su Allah da ta zam haskawa. Jama'a sukan daman akan ka yi aure, aure akwai falala, ka yi shi ka more, ina faɗin tafi can ku tashi ku dare, ai duniyar yau ta mu ce ta gwagware, falala a gunmuku har akwai ta ajewa. To a gane wannan fa tun wajejen shekara ta 1972 ake magana, lokacin ana makaranta, ana sakandare. A sannan daga baya ai irin aure da ake yi dai na sunna dai, sai gashi kuma an yi ya'ya ko yanzu in ka tsaye ni ba zan ishewa ga adadinsu. To amma a wancan halin, irin wannan halin da nake faɗa haka ne ni ma na ji, har kuma na waƙa irin, har na furta shi. Wayannan baitoci ba su kenan ba, na taɓa karanta wayannan baitoci sannan nake wa mata, yan mata lacca a makarantar shekara a sakandare, inda suka matsanta min sai na yi waƙa, sai na yi waƙa. To yin sai na karanto wayannan baitocin, to ai ko ba su ji daɗin wayannan baitocin ba saboda irin abubuwan da suka nuna. To haka Yadda na faɗa din, akwai waɗanda suke a yanzu haka suna nan miliyoyi masu wannan halin. Su waƙa ɗin ne kila ba su ko kuma sun waƙa ɗin ba a ji sun rera ta ba. Akwai wanda zai kasance ma in ya san a guri kaza ko gida kaza ko gari kaza akwai budurwa a garin, kila gida ne na 'yan uwansu, kila gida ne na ƙawayen iyayensa ko abokan iyayensa maza, to fa ya washi wa'annan gidajen kenan. Za ga cewa yana ƙin kaiwa ziyara irin waɗannan gidajen, gudun cewa kar wani tsautsayi ya faɗa a yi masa maganar auren wannan yarinyar, ko a gidansu ko a can gidan su yarinyar ko yarinyar ita kanta. Na sha ganin waɗanda ɗin irin wannan ya faru da su. Akwai wanda zai kasance kuma baya son ya ga mace, to idan ya ganta ɗin akwai irin abubuwan da yake ji. Yakan ji zuciyarsa ta buga, ko ya ji faɗuwar gaba, ko ya ji tsoro, ko gumi ya keto masa, wani abu makamancin wannan. Haka duk lokacin da ya ji muryar mace haka zai ji, ko ma ya ga wani abu wanda irin na mace ne, kama ce gyale ko wani takalmi irin na mata ko ɗan kunne ko arowaro, wani abu ne dai makamancin wannan, to haka zai ji irin wannan damuwar, haka zai ji irin wannan halin da yakan shiga. Akwai wanda zai kasance ma in ya san a wannan hanyar akwai mace, amma tsakaninsa da matar kila ba zai fi wannan hanyar idan ya bi ta bai fi mita kamar 100 ba kawai. Ya gwammace ya bi ya zaga ya bi mai mita 1000, kilomita guda, ya za wai dan dai kar ya fita inda wannan matar, dan kar ya je ya ga wannan matar. A maimakon ya bi shortcut, ya gwammace ya bi doguwar hanya ya ta zagewa ya ta zagewa, kamar yadda Bahaushe yake cewa hanyar lafiya a bita da shekara. Kuma idan aka yi rashin sa'a ya kacibis da mace, to fa sannan ne zai ji kaman ba shi a sama yake, a ƙasa yake, gaba yake yi, baya yake yi, shin kafofinsa makwa suna motsawa kwa idan yana tafiya. Yana so fa ya wuce ta, amma sai ya kaman ɗaure shi an dabebe shi a gurin. Duk mun samu masu irin wannan halin. Akwai wanda ya kasance zai je yana son matar, ji baya kinta a zuciyarsa, to amma kuma yayi maganar auren ne ba zai iya ba. Akwai wanda zai ji ko kuma ya ƙayyade wa kansa wani lokaci ko wani hali, wai sai wannan halin ya tabbata, ko sai ya kai wannan halin sannan zai aure, ko sai ya gama makaranta ya samu digirori iri kaza, ko kuma a'a sai ya kai wani matsayi akan sha'anin kasuwanci ko a ƙwarewa da wata sana'a, ko kuma sai ya kai wani matsayi a cikin karatu na Alƙur'ani, misali ya zama gangaren, ya zama yana rubuta Ƙur'ani da ka, wani abu ne makamancin wannan. Ko ba zai aure ba sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, ya gama ginin gidansa, sai ya kai ga ya yi gida ya gina, shi ba zai zauna a gidan haya ba, shi ba zai yi aure yana da keke ba sai yana da babur, ko sai yana da mota, ko sai yana da matsayi iri kaza, ko sai ya ci zaɓe tukunna. Abu ya tafi ya tafi ya tafi, ya yi ta tafiya, bai ta tafiya ba zai ankara ba, sai ya ga warin ƙannansa, sa'annin ƙannansa, ko kuma waɗanda suke shekarunsu ɗaya da ƙannansa sun yi auren ba auren ba sun mahayayyafa. To anan muke jan hankali ga samari da 'yan mata da dukkan waɗanda ma ya kasance ya kamata a ce su yi aure bisi ba, su sani cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce ku kuma ya kawo wannan ƙa'ida wacce sai ta haka ne ita kanta duniyar za ta ci gaba, sai da aure, hatta lafiyan nan sai da auren zai zama ta tabbata. Kuma ya halicci waɗansu gaɓoɓi a jikinku waɗanda suka kasance su kuma amfaninsu sai an yi aure. A shekenan idan ba a yi aure ba, ba za su yi aikin da Allah ta'ala ya halicce su saboda shi. Muna magana fa ta yadda Allah ya tsara. Allah ta'ala ya tsara bai yadda namiji ya biya bukatarsa ta wata hanya ba in ba ta aure ba, sai waya Allah idan ta hanyar kwarakwarai, ta hanyar kuyangi, ta hanyar bayi, in ya kasance a sanda ake jihadi ne na ɗaukaka kalmar Allah. Mace ba a yarda ta biya bukatarta ta wata hanya ba, ko da kuwa da wani ɓangare a jikinta za ta yi amfani, lallai sai ta hanyar aure. Ba a yarda saurayi ya amfani da hannunsa ko wani abu ya biya buƙatar kansa ba. Hakan nan mace ko amfani da wani namiji ɗan uwansa ko mace ‘yar uwarta. A gane Allah ta'ala ya hana wannan ƙuru-ƙuru, ya yabi farjinsu, gabansu, ba sa aiwatar da shi sai a wajen matansu. In maza ne sai abin da hannunsu kuma ya mallaka shine bayi. Idan haka ne Fa innahum ghairu malumin, ba ababen zargi ba ne, tunda sun yi abin da Allah ta'ala ya yi musu umarni ya halatta musu, ba kuma zai zarge su akan wannan ba. To saboda haka in an gane wannan, to shikenan sai mu dora akan abin da muke magana. Nasiha tamu shine duk wata gaba wacce ya kasance Allah ta'ala ya halicce ta amma ba ta yin aiki na abin da Allah ya halicce ta din, to a ƙarshen ta lalacewa ne, ko dai ta motsi, ko kuma ta mutu, ko kuma cuta ta kama ta, a ƙarshe ta lalace. Ba ka ganin likitoci sun lissafa ɗaya daga cikin dalilan kamuwa da kansa ta mama shine daɗewa ba a yi aure ba, shine daɗewa ba a shan nonon, wato babu haihuwa kenan, ko kuma ana haihuwar amma kuma ana ƙin bewa yaron nono. Saboda me kenan? Saboda shi nonon baya yin aikin da aka halice saboda shi, saboda haka sai sankara ta kama shi, kamar yadda take kama goro, kamar yadda take kama dankali. Kuna ganin guragu yan uwanmu waɗanda ya kasance Allah ya sa musu na ƙasa a ƙafa, muke fata Allah ya ba su lada, wanda ba sa iya tafiya, wanda suna da keke wanda suke tuƙawa da hannu, amma in kuka duba hannayen nan za ga masha Allah kwantakwara kwantakwara, akwai ƙwanji sosai, amma in kai ƙasa ka dubi kuma ƙawon sai ga su kuma shafal shafal. Me ya kawo haka? Za ku gane cewa waɗannan hannayen da suke lafiyayyu masu ƙarfi da ƙwanji, saboda suna yin aikin da Allah ya halicce su saboda shi, shine suna riƙewa wannan abin handle na tuƙa wannan keke, suna motsa hannayen. Wannan ce ta sa hannayen suka zama lafiyayyu, jini na gudana. Magani idan an ce mace tana da nuna ƙanana ƙanana ko kuma ma babu, abin da likitoci suke ba da shawara shine su samu wani abu mai kama da bal tana ta lelayawa a kewayen nuna, sai ga cewa jini dama jini ne baya zuwa, jijiyoyin sun buɗe, jini yana zuwa, sai ga nonon kawai sun tashi sun girma. Wannan ce ta saka in kuka duba za ku ga cewa yawan wayanda suke yawan ƙara da ƙanƙantar gaba, yawan ƙara da motsewar murna, yawan ƙara, sai ga cewa marasa aure ne, saboda wayannan gaɓoɓin an halicce su ne a yi amfani da su wajen aure, ba a yi. Matan da za a gani cewa suna fama da ƙara, yawancinsu na ba sa jin yadda suke so a gabansu, motsewarsa, rumur da sauran irin waɗannan dalilin da yake kawo ke, ko kuma ya kasance ga maman ya fito ya yi girma, amma saboda an daɗe ba a yi aure ba ko an daɗe ba a sha shi ba, sai ya a hankali a hankali kuma yana koma yana motsewa. To saboda haka wannan ba wani abu ne yake nunawa ba illa wayannan gaɓoɓi ba sa yin aikin da Allah ta'ala ya halicce su saboda haka muke jawowa hankali akan cewa wayanda ba su da aure, ko don saboda wannan lafiya ta jikinsu, ya kasance su yi don su ƙwato lafiyar jikinsu, baya ga falala da take da yawan gaske ta aure, baya ga lafiya da ake samu wajen kusantar iyali, baya da ladan ciyarwa, da ladan biyayya, da ladan haƙuri da ake samu. Kuma in za ku duba gani cewa ba wani likita a duniya da za a ce kana cuta iri kaza bai baka shawara ka riƙa yin motsa jiki gwargwadon halinka, gwargwadon lafiyarka, gwargwadon shekarunka, ka riƙa motsa jiki iri kaza. Da yawa daga cutoci da ake fama da su, irin na hawan jinin, irin na suga da sauransu, kansa da sauransu, yawancinsu ciwon hanta ne, ciwon kwa. Idan da a ce masu yin wannan tun wuri, tun da ƙuruciyarsu sun fara yin wato exercise, suna motsa jiki, to waɗannan cutoci ba za su sami, ko ku sun sami su ɗin dandanan za a iya shawowa kansu. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu da na faɗa za mu yi magana akan musamman da yake hana maza aure. To amma yanzu ga guda ɗaya mun fara kawowa, da fatan a karatuttuka na gaba za a ji sauran guda uku ɗin.
To wannan kenan. Muna kuma sanar da jama'a cewa bayan sallah za a ci gaba da sanya tafsiri kullum ranar Lahadi da ƙarfe 11 zuwa 12 na dare, kuma ci gaba ne a inda aka tsaya a cikin watan Ramadan. Sannan kuma za mu ci gaba da kawa bayanai waɗanda za su taimaka wajen warwarewa mishkilolinmu na abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi addini, abin da ya shafi hanyar neman abinci da abin da ya shafi rashin lafiya. Kuma za mu ci gaba da kawowa yadda ake rubuta takarda zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda aka ji wajen guda 8, insha Allah za mu ci gaba.
Sannan za mu ci gaba da kawa waɗansu fa'idoji waɗanda za su warware mana mishkilolinmu na rayuwa da izinin Allah.
Amin.
Ganinmu dai yana nan kamar yadda aka sani, duk Talata da duk Asabar, kuma Alhamis mata kawai, sai kuma karatun maza shi kuma ranar Talata. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana shi watan Shawwal ɗin lafiya.
Amin.
To Allah ya samu dace.
Amin.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا فكتبنا مع الشاهدين، وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. La ilaha.